Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma musulmi, ƴan uwana ƴan Nijar, ina gaida ku, ina yi muku fatan alheri. Barkanmu da wannan wuni. To al'ummar Nijar, ina da tambaya ne gaskiya hisabilillahi akan wannan mulki da Allah ya kawo muna. Muna masu matuƙar godiya ga wannan mulki. Amma ina tambaya akan fararen fulla su da suke nan zamme suka sako idanu suna jiran sojawa su saka musu mulki su karɓa. Kamar shin har waɗansu magoya bayansu da suke nan zamme suka tsura musu idanu, shin sun mance ne da abubuwa da suka shige dukkan shekarun ga da sun ka shige? Sun manta da su. Yanzu sun mance inda sun ka hita suke fatan kuma a maishe su wannan wuri har yanzu. Don Allah don Annabi jima'a, shi abin da bai yi shi sunan shi bai yi daina. Gaskiya ya kamata ƙasashen Afirka a ɗauki sanda wadda take ta ƙarewa da mulkin farar fulla. Menene ya gyara wa mutane in bancin hasarar rayuka? Yau idan aka tahi aka zamna aka yi total aka duba aka gani hasara wadda mun kai cikin ƙasashenmu na tsakanin Nijar, Mali, Burkina, rayuwa wadda ta hita ta ɗan adam ba ta da adadi. Wannan mutanen kuma da sun ka tai ba za su dawo ba har abadin abada, sai dai in an aihi waɗansu. Kenan gaskiya wannan waɗansu abubuwa ne waɗanda suke kakaka ta tattalin arziki ma shi wannan daban yake. Rayuwa ita ce ke neman komi, to an ɓanna muna ita, an ɓata muna rayuwa. Dukkan mutanenmu an kashe, an kashe Mali, an kashe Burkina, an kashe Niger. Shin in babu mutum ba shi mulki shi na yi? Eh, ai mulki sai da mutane ake yin shi ko? To in an ga kashe mutanen, wa za a mulki? Dabbobinmu ne an kore, an kashe muna mutane, an kore muna dabbobi. Yau za ka zuwa ka je ka samu mutane mazamna ƙauye, wani wanda ya mallaki saniya ɗaya biyu na shan nono da yake sha, tunda ƙauye ba a san wani abun da ake yi ba face dai fura da ake yi ana sha. To nonon ma babu, dabbobin an kore su. Ba da Allah ya kawo muna wannan sojawa masu albarka, Allah kuma ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, Allah kuma ya ƙara musu tunani, Allah ya rikaya musu, Allah kuma ya ƙara musu soyayya tsakaninsu da talaka magoya baya gare su. Mu dai muna godiya da Allah da ya kawo muna wannan mulki na sojawa tsakanin Nijar, Burkina, Mali. Dan ba da Allah ya kawo muna waɗanga mutum uku ba, Allah ne ya zaɓo su da kanshi ya miƙa muna su. Don haka talakawa ya kamata ku tsaya ku yi nazari, ku duba ku gani. Mutanen nan ku ba su ƙarfin gwiwa, ku nuna musu so, amma ba a munafuce ba. Ku nuna musu so, ku ba su ƙwarin gwiwa na zahiri, ku miƙa musu, ku miƙa, ku ɗauki yarda ku miƙa wa mutanen nan, sojawan nan. Abin da nake fata gare mu kenan ƴan Nijar da ƴan Mali da ƴan Burkina mu gane. Wallahi inda mun ka hitan nan, inda an ka hidda mun nan, in an ka maishe mu cikin wurin nan, to fa ina gaya muku fa al'amarin da za, abin da za a shirin yi gaba ya fi wanda an ka aikata baya. Tunda kenan yanzu idanun kowa sun buɗe. Kenan wanda abin da suka ga ba su yi ba ma can farko da baya, yanzu wanda za su yi idan suka samu hanya kenan ya fi wannan. Ai sai su wace ƙasashen gaba ɗaya. Ko yanzu mun ga abin da mun ka gani jama'a, ku tai ku zamna ku duba ku gani, mun ga ce ga gudana cikin ƙasashen waje. Ka tai nan a walaƙaishe ka, ka tai nan kai aiki kuɗin ma a hana ma a ce ka je ka kai ƙara inda kake kaiwa. Babu. Eh? Kai ne hawan mota bisa sahara, kai ne hawan mota zuwa wata ƙasa, kana ka tahi wata ƙasar tin ka yi aiki a kasa biyan ka bayan da za ka yi. Amma in cikin ƙasar ku ne ba wanda ya sai ci maka haga ga fakuma ku ne sai ka taya kai ƙara. Amma zamanin da ya shige komi an ka ci naka dole ko ƙara ka kai ba ta yi, ba ta yi saboda ba a ba gaskiya. To amma yanzu kuna gani yanda abubuwa suke gudana. In kana da gaskiyarka, gaskiyarka ce za a baka. In ka zo da ƙarya kuma ita ta kai ma, ita gai ma aiki. In ka zo da gaskiya, gaskiya ta yi maka aiki. In ka zo da ƙarya, da ƙarya ita za ta yi maka aiki. Kenan ya kamata mutane gaskiya fi sabilillahi jama'a mu tsaya mu natsu. Mu natsu.
Gaskiya hisibidillahi ikon farar fulla ni dai da so na ne dai gaskiya ni ban ga abin da ya gyara ba. Ban ga abin da ya gyara face taɓarɓarewar lamuruka cikin ƙasashe. Tunda tifaƙa ce za ka yi tsakaninka da wancan turawa, sai sun baka umarni ne bisa abin da za ka suka son ka yi. In ka kuskura ka ƙetar dokarsu, sai su sabke ka kan kargar mulki. Amma in kana bin dokokinsu, in sun so sai ka yi shekara 40 kana mulki. Kina wannan kuma ba yi ba ne. Mu in shina kai ma wuta, mu baya kai muna wuta. Ka bar mu can cikin daji, a zo 'yan ta'adda su zo suna kisan mutane. Kai mai ƙasa bai kai saka ce komai ba. In an ka gaya ma wai sai ka ce a'a, sojawa ne a ba su zuwa, an je na an kawo musu kayan aiki. Ina ka wani kayan aiki ne ka kawo? Kai na rantse da Allah shine a guda. Wallahi wallahi ni dai na yi imani da dai soji in dai namu ne na Niger aka ƙyale su,